أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci karo na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka saba, muna gabatar da fasara sari na mafarki akan wannan feji namu na Darul Fikir TV mai tarin albarka. To insha Allahu rabbi, yau ma kuna tare da mu akan wani fassarar wani mafarki, wanda shi kuma wannan mafarki ne da da yawa daga mutane sun kikkira mu suna tambayar mu, sun gansu akan juji, wasu kuma sun gansu kaman ko suna tsince-tsince a juji, wani abu makamancin haka. To suna tambaya menene ma'anar fassarar mafarkin juji a cikin ilimi na mafarki. Alhamdulillahi, kamar yadda aka saba aka sani, muna gabatar da fassara, yanzu ma za mu gabatar insha Allah. A shi juji idan aka gan shi ya zama juji ne wanda ya zama ba a wani reraye shi an misali an bar kamar iyakashin dabbobi a kai ba, misali kuma bai zama iyakashin shanu ne a kai ba, ma'ana juji ne wanda ya haɗo abubuwa da yawa, wannan da wancan, wannan da wancan. To idan har mutum ya zo ya ce maka ya yi mafarkin juji, to abin da ake buƙata shine ka duba yanayinsa, ka duba halin da yake, kuma ka duba misali menene zai dace da shi a cikin rayuwarsa. Idan har misali mutum ne marar lafiya sai ya ce ya yi mafarkinsa yana kan juji, ko kuma misali mutum ne da yake tsoron wani abu ko ya shiga firgici akan wani abu ko ya shiga damuwa, sai ce ya gan shi yana kan juji haka, to shi wannan abin da ake buƙata ka fassara masa mafarkin da shi shine ka masa albishir da cewa wancan abin da yake tunani na rashin lafiya da yana tsoron za ta iya halaka shi, to ba halaka ba ne, in Allah ya yarda zai warke ne daga damuwarsa. In kuma har mutum ne da yake tsoron wasu makiya ko yake tsoron wani abu na rayuwa wanda yake tsoron ko zai iya halaka shi, da shi wannan shi ma za ka masa albishir da cewa Allah ya yarda zai tsira. In kuma bai zamo daga cikin wa'innan ba, idan misali mutum ne ɗan kasuwa, to wannan ana nuna maka kai wadda za ka fassara mara mafarki ko kai wadda kai wannan mafarki, idan ba mara lafiya ba ne, ba mai tsoron wani abu ba ne, to ana nuna masa zai miƙe da neman duniya, zai neme ta kamar yadda bola take. Kun ga ai bola wancan ya kawo, wancan ya kawo, wancan ya kawo, wancan ya kawo, mai kyau da mara kyau da mummuna, da abin da za ka tufar da yawo in ka gani, da abin da zai baka kyami haka. To idan har mutum ne ɗan kasuwa ko mutum ne mai neman kuɗi haka ta ko'ina haka, to shi wannan zaka ba shi bayani da cewa zai miƙe da neman duniya ne kamar yadda bola take, ma'ana zai zama dai a cikin rayuwar za a nemi kuɗi da yake halal yake haram. Idan kuma misali shi ba mai neman yake halal yake haram ɗin ba ne, ko ba ɗan kasuwa ne shahararre ko mai shige shige ba ne, mutum ne da yake fama da talauci, sai ya ce maka yayi, sai ya zama yayi mafarkin juji, da shi wannan ana nuna masa in Allah ya yarda Allah zai wadata shi bayan wannan fama da talaucin da yayi. Sannan kuma zai nemi kuɗaɗe masu yawa, bayan ya buƙaci kuɗaɗen zai nemi kuɗi kuma Allah ya yarda zai samu. Idan kuma misali mutum ne wanda yake tsammanin gado, kusa ko wanda suna raye da mahaifinsu mai kuɗi ne ko kuma shahararre ne ko ya tara dukiya, ya ƙi musu alheri ko sun rasa yadda za a yi su ci kuɗin, a kai tsaye idan har misali mutum ne da yake jiran gado ta fuskoki mabambanta, in gadon na mansa, in gadon na babansa, in ma gadon na wani nasa na dangi ne, to ana nuna masa insha Allahu zai yi nasara, wannan gadon zai tabbata, zai samu insha Allahu. Domin ita idan har mun lura, a ita tsarin bola shine dama ba mutum ɗaya ne yake tara ta ba, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, in dai bola ce babba, don haka zai samu kuɗi wanda ba shi ya nema ba. Idan misali za ka nemi kuɗi, abin da shari'a take so a neme shi ta hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala yake so.
Don haka ita idan misali mutum ya gan shi ya yi mafarki ya gashi a kan bola yana tsince-tsince, to ita bola kamar wani abu ne na dukiya wadda yake tararre, wanda amma dukiyar an ebo ta ta can, an ebo ta ta can, an kwaso ta ta can, ba tare da tsantseni ko kiyaye abin da Allah yake so da abin da Allah baya so ba. Don haka kar ya zama ka buƙatu da yawa cikin sha'anin dukiyar wani wadda ka san ya tara dukiyarsa ta ya cuɗanya halal da haram da kuma datti kala-kala, tare da kuma ga yadda halin al'umma yake cikin nema yanzu. A wani ko jini za a ce ya sha, ko ɗansa zai yanka, ko matarsa zai bayar, wani ko uwarsa zai bayar, ko yaya ne shi ne ya kuɗi. Mutane sun zama abin da suka zama. Ta koyaya za ka iya ga tsafe-tsafe yadda ake shiga ake fita cikin abin da Allah baya so don a yi kuɗi, tare da kuma idan ka yi kuɗin baka da garantin shekara nawa za ka more shi. Ka iya kai kuɗin bana baɗi ka mutu, ko ka iya kai kuɗin bana wata ɗaya ko wata biyu ka rasu. Amma dai tsari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Amma dai kai tsaye mutum ya kiyaye abin da Allah baya so. Idan aka samu irin datti ɓangaren bayan gari ko kuma kwata haka irin wannan a ciki, to idan mutum ya kasance talaka ne, a idan mutum ya kasance marar aure ne, ba ana nuna masa insha Allahu zai yi aure, zai yi aure kuma wannan mata za ta zama a kusan mai halaye a mabambanta insha Allahu, amma dai kuma baya nuna cewa za a samu matsala cikin zamantakewar auren insha Allahu. Sannan idan har ya zama mutum ne yadda yake sayen gidaje, ya sayi wannan, ya sayi wannan, ya sayi wannan, ko yana karɓan aran abubuwan mutane, to shi ma kai tsaye wannan abin da mafarkin yake nuna masa, zai wadata, zai daina neman wannan abubuwa da yake nema insha Allahu. Idan kuma misali mutum ya zama yana da shago ne, sai ya ga bola a cikin shagon nasa ko kantinsa, sai ya gani a ciki, bai san kuma bai kuma taɓa rasa wani abu da zai juya a cikin shagon ba, to wannan ana nuna masa zai yi mu'amala da wasu mutane masu hidima, zai nemi wasu ya sa su akan dukiyarsa wanda za su gudanar da abubuwa akan dukiyar tasa, amma dai kuma ana so ya kiyaye wanda bai amince da sharrinsu ba. Wannan shi ne. In kuma misali mutumin da ya mafarki yana kan bola mutum ne da ya dace da yanayin alƙalanci ko mulki ko jagorancin wani abu na mutane, ko karɓan wani abu daga misali ya zama jagora ko mai anguwa ko lamba a cikin mutane haka, to ana nuna masa wannan ma zai samu wannan mukamin insha Allahu. Don haka dukiyoyi za su dinga zuwa masa mabambanta da kuma mabambantan fuskoki ta gurare mabambanta. Sannan za a dinga yawan bashi kyaututtuka saboda kun san nau'i na cin hanci a ciki. Don haka ita bola wani lokaci tana nuni zuwa ga gida na bashi ko gida na kaman aro. Don haka idan har misali mutum ne da yake cikin gida na bashi, to wannan idan har ya gan shi misali gida ne aka ara mar ko wani abu, to wannan kai tsaye idan har ya gan shi yana kan bolar yana tsince-tsince, to shi ma dai zai san yadda zai yi nasa. Wannan shi ne insha Allahu. Don haka ita bola kamar yadda ta kasance, idan mai mulki ne mafarkinta dukiya ne, in kuma alƙali ne ya yi mafarkin gashi akan bola, ta wannan kuma ana nuna wani gidan amintaccensa ne ko wani gidan wani daga cikin wanda ya yarda da su za mu ce, ko kuma wani gidan wanda yake bawa ajiya. Amma idan har misali wanda ya gan shi kuma yana karatu akan bola, ya hau bola kuma gashi yana karatu, to wannan idan har ya kasance jagora ne na wasu jama'a ko sarki ko mai mulki, ana nuna wannan za a kwaɓe shi daga wannan mulkin, sai ta addu'a don Allah ya kiyaye masa matsala.
In kuma har ya kasance marar lafiya ne ya mafarkinsa gashi akan bola, shi ma wannan ya yi addu'a, mafarkin ba mai daɗi ba ne. In ya kasance talaka ne kuma ya yi mafarkinsa akan bola, to wannan ana nuna masa ko zai wadata ko kuma zai zama mai gudun duniya insha Allah. Wanda kuma ya gan shi ya yi tsirara fa misali akan bola, to wannan shi ma in ya kasance jagora ne a tsakanin mutane, za a kwaɓe shi daga kan wannan jagorancin. Wannan shi ne. In kuma ya kasance mawadaci ne ya gan shi ya yi tsirara a kan bola, da shi ma wannan na'uzu billahi min zalika, abin neman tsarin Allah ne, shi ma talaucewa zai yi. Amma ba ana nuna tabbas ya talaucen ba ne, Allah zai iya canjin sa yadda ya so. Ana dai nuna masa ya tashi ya zama ya yi addu'a ne insha Allahumma rabbi. A wannan kenan a taƙaice. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sanya, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Idan da sauran tambayoyi da suka rage muku cikin mafarkin bola da kuka gani wanda ba mu faɗa ba, za ku iya kira mu ku tuntuɓe mu don mu muku bayani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.